Wasu na zane, wasu na ɗinki, wasu na wanki, mu kuwa muna sawa muna ƙwalisa. Manya su ganmu da mutunci, mata su gani su yaba. Hausawa na kiranta da ƙube, amma sunanta na yanka, ku zo mu bi tarihi da slow motion. Ga baƙi sha'awa, burgewa da ɗaukar ido, ga 'yan arewa plus girma da ɗaukaka da mutunci, ga 'yan Maiduguri kamala da sana'a in addition. Babbar hanyar da Kanuri ke cin kuɗin Fulani shine haɗa tangaran mai kala-kala a jiki. A kan wannan, Fulani na iya sayar da garken shanu domin a bashi guda. Ko ba komai, idan ya zo Kano za a kira shi da Alhaji. Katsina noma, Zaria ɗinki, Kano kasuwa, Borno kuwa ɗinkin hula. Bari mu yi misali da kakanmu Buhari. Duk sanda dogo ɗan Daura ya ci wanka, hulan Borno, yadin Kano, ɗinkin Zaria, takalmi ne kawai sai jami'an ɓoye sun gama bincike. In dai ba gidan da suka sha ruwan bariki ba, a Borno kowane gida na da alaƙa da hula, ko a samu mai zanawa, ko mai ɗinkawa, ko mai gyarawa, ko masu sayarwa, ko kuma masu wankewa. Babban abin kunya shine kaga ɗan Borno baya sa hula ya kashe kala, domin tarihi ma ya nuna cewa bayi ne da 'ya'yansu kawai ba sa sa hula a Borno, amma kowane ɗan asali yana da hulan sawa. A sauran jihohi da wajen Najeriya, kowace hula muka samu sawa muke in dai ta ba da kala. Amma a Borno abin ba haka yake ba. Kowane tsagi na da kalar sawansu. Misali, matasa na iya sanya kowace kala, amma dattijai aka sani da gayu da hula mai suna aji. Sai dai ajin sunanta na da kenan, a yanzu an fi saninta da suna zanna. Yadda ta samu sunan shine a 1954, ko da yake 'yan Gombe sun sha damuna da cewa wai me 1900 da kaza kaza. To a 1954 hula aji ta samu sabon suna a dalilin Zanna Bukar Dapcharima. Marigayi Zanna ɗan asalin Bama ne a Borno, kuma ya zama ɗan majalisar wakilai a 1954 har zuwa 1966. Wato salon sa hularsa na ture ka gatsiya ya shahara tare da ɗaukar hankalin 'yan zamanin. Da haka hular zanna ta shiga kunnen duniya, har Fulani su ma suka fara shiga yayi. Ajin hula mai daraja na ɗaya a Bama take, sannan Maiduguri, ko da yake a yanzu an buɗe sabbin azuzuwa kamar a Kano da Kaduna. Amma har yanzu hulan da ta sha sukar alluran 'yan Bama ita ce lamba ɗaya. Kuma ko da yake yaƙin Boko Haram ya tagayyara Bama, amma har yanzu 'yan Bama da ke Maiduguri na fafata ɗinka abin da ke kawo musu kuɗaɗen shiga dangi. Idan ka ga yara a irin wannan yanayin, dole mai hankali ya yi sha'awa ya ji sun burge shi. Shin wannan alama ce na yara sun kama hanyar zama Zanna Bukar ko Indimi idan sun girma? 'Yan Borno, ku ba mu amsa. Mairan, Bangwal, Rawaram da Kundin duka sunayen huluna ne da mata da yara a gida ko maza a kasuwa ke ɗinkawa a Maiduguri. Kowace a Maiduguri tana da sauƙin farashi, amma idan ta tsallako cikin Kano bare ta kutsa Abuja, farashin hawa yake kamar dala a gwamnatin su Osinbajo. Idan kuna nesa da Maiduguri, kuna iya irin nawa. Duk sanda na buƙaci hula daga Sos, Maimuna nake kira na tura mata kala ko ta turo min na zaɓi na zaɓa. Sai dai wannan karan na daban ne, kawai cewa ta yi, Hausa ga hulanta ta sufa, ta duba ko tana son wannan. Ka ji fa har da wani tambaya, walfauru da gaggawa na amsa ina so. Da amsawa ta da aikowa har zuwa makwanci na kwana 3 kacal, to ina kuma a ce da kuɗi kuka saya, Maimuna kenan. Kowace ta yi cif cif kalar irin mu Fulanin birni. 'Yar Borno ta iya kasuwa kuma ta iya zaɓi, don haka koyaushe kuke son hula, ku nemi Maimunatu, za ta ba ku quality a farashin Maiduguri. Kowa ya tsaya, kafin mu tashi zaman yau, dole mu taya murna ga sabon sarkin tsaftan Hausawan Afirka.
Na da bayani ya al'umma ku ɗan saurara.
Daktan ilimi, Farfesan Kwalisa, kuma ambasadan Hausa. A ranar Hausa ta duniya na wannan shekara, al'ummar Hausawan duniya ta tsamo Dr. Bashir Bala Getso a cikin malaman tsafta, kuma ta sanya masa hula da rawani har da alkyabban zama sarkin tsaftan Hausawan Afirka. Dr. Bashir dai tsohon masanin tsafta ne, kuma ƙwarewa da iyawa ya sa a yanzu shi ne ma shugaban kwalejin ilimin tsaftan jihar Kano, wanda 'yan gayu da Turawa ke kira School of Hygiene Kano. Tsaftar jiki ko na gida ko na kaya, in dai na Bahaushen Afirka ne, to.
To Dr. Bashir Bala Getso shine sarkinmu a yanzu. Allah dai ya ja da ran sarki, ya taya riko, ya ƙara kaurin zuciyar taimakawa talakawa.
Tallafi kowa ya riƙe al'ummarsa tukwane, ba za ya sake su su tarwatse akan hanya ba.
To yanzu kowa na iya sanya hularsa, mata ku ɗaura ɗankwali, a tashi haka nan shayi ya ƙare, sai gobe.